Sai malam ya ce wa qad ja'ala Allah ta'atahu wattiba'ahu sababan li naili mahabbatillahi lil abdi wa maghfirati dhunubi. Malam ya ce hakika Allah madaukakin sarki ya sanya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a da kuma biyashi to sababan li naili mahabbatillahi lil abdi, sababi ne na bawa ya samu son Allah madaukakin sarki, wa maghfirati dhunubi, da kuma gafarta mishi zunubansa ko da gafarta zunuban shi. Kaji wannan, Allah ya sanya wannan, duk wanda yake yi ma manzon Allah da'a cikin abin da ya ce a yi, yana yi iya gwargwadon iyawar shi, abin nan cikin abin da ya ce a bari yana bari, cikin abin da ya ce a yi yana yi iya iyawar shi. Wannan zai zama sababi da mutum zai samu soyayyar Allah, Allah zai so mutum. Sannan kuma ya ƙara zama wa sababi da mutum zai samu gafara Allah. Don haka sai idan Allah ya so ba, to yana gafarta mai zunuban shi. Malam ya ce ƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ali Imran aya ta 31. Allah madaukakin sarki ya ce kul bi ma'ana qul lahum ya rasulullah, ka gaya musu ya kai ma'aikin Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah da gaske, fattabi'uni, to ku bi ni, ni ma'aikin Allah. Duk abin da nace ayi to ku yi shi iya iyawarku, duk abin da nace a bari to ku bar shi gaba ɗaya. In kun yi wannan to yuhibbukumullah, Allah madaukakin sarki zai so ku. Sannan wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma sai ya gafarta muku zunubanku. Ka gani aya ta 31 a suratu Ali Imran. Allah madaukakin sarki ya sani wannan. Ba ka da wani malami duniya wanda Allah madaukakin sarki ya ce gashi in ka bi shi Allah zai so, sannan Allah zai gafarta maka zunubanka, babu. Manzon Allah shi ya kaf duniya ba ka da wanda aka ce in ka bi shi Allah zai so kuma zai gafarta ma zunubanka sai shi. Don haka in ka ga dama kai dan adam ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ga dama kar ka bi manzon Allah. Kishiya wannan, in ka bi za a so ka yafe ma, to in ka kibi fa Allah zai ki ka. Sannan Allah ba zai yafe ma zunubanka ba, zai kama ka da duk abin da ka iske shi da shi na ganganci, ba zai yafe maka ba. Wannan shine abin. Don haka wannan kuskure ne, ko ka ce dambala da jahilci da takwalci da ta'addanci, mutum ya ce wai addini yake kuma ba zai bi shiriyar manzon Allah. To wani addini? Ba dai musulunci. Shi ka musulunci ka sani manzon Allah shi ya zo da shi, kuma shi aka ake Allah. Ka ce wai musulmi kaka za ka musulunci kuma ba za ka bi shiriyar annabi ba, ba ka bin sunnan manzon Allah, ba san ga ba ka sani shi ne kake dambala kake, bai taɓa yi ba. Yadda ka san mace ce ka aure mace, mace ce za ta aure ka amma ba ta mana, na yadda za a aure ka amma bai mana, duk abin da kace in yi ban yi, kuma abin da duk kace in bari ban bari. Ina ganin dai ba Allah ya ɗebe ma mutum albarka ba, ba zai aure wannan mata. Sai in bakin uwaye na kaci, mace ta ce eh tana son ka za ta aure ka kuma ba ta mana, abin da duk kace in yi ban yi sai abin da na ga dama, abin da duk kace in bari ban bari sai abin da na ga dama. Ina ganin aure zai watsa. Ko ciwon hauka ya same ka, ka gaya ma iyayenka wannan magana ko ƴan uwanka, za a ce ba a aure, ba a son ka. Sannan ka dawo yanzu ka ce wai manzon Allah kake so, ka yarda manzon Allah dan aikin Allah ne zuwa gare ka, sannan ka ce wai ba za ka bi shiriyar ma'aikin Allah ba. Eh, lalle ko hauka fanni fanni ce, akwai wata hauka tare da kai. Eh, wannan shirme ne wannan, warge yan yara ma ya ji wannan ba zai yi ba. Ba ka ba a raba, bai taɓa yiwuwa ba a raba musulunci da sunna, ba a raba sunna da musulunci. Musulmi na gaske ba yadda za a yi ce wai shi ba bai bin sunna, ba zai yi ba. Bai taɓa da kashi mutum ce shi ba ruwa ne ba, shi ba sunna ya kai ba kaza yake yi ba. To gara ma wanda ya ce dan bid'a ne shi wancan jemage ba wanda sai inda yake, wanda ya ce shi ba ruwa ne, ba ruwa ne da sunna, ba ruwa ne da kaza, shi dai musulmi ne. Ƙarya kake yi, dan bid'a ma ya yi ka, munafiki kake, ƙarya kake yi, ba zai yi ba, bai taɓa yi ba, ƙarya ne. Dole ne musulmi kake sunni, ma'ana musulmi kake mai bin shari'a annabi.
Ɗaya kenan, ko kuma musulmi kake ɓatacce, shi kenan ne ake, babu na uku. Musulmi shiryayye mai bin manzon Allah ke, sannan musulmi ɓatacce wanda bai bin manzon Allah. Duk wanda bai bin shirya annabi, ka faɗa kowa, wallahi ɓatacce ne. Ƙarya ne, babu yadda za a ce addini kake na musulunci, kuma wai shi wanda aka wai ako da musulunci ba za ka bi abin da ya zo da shi ba, kuma ka ce wai kana addini ne shirya kake a kai, ba gaskiya ba, bai taɓa yi ba. Allah ya tsare. Malam.